ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na 5 ga watan Ramadan, 1443 bayan hijira, daidai da 6 ga watan 4, 2022, kamar yadda ake ƙaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan birni na Jega a wannan dare, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar musulunci mai wa'azin musulunci da karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ƙungiyar da Allah ya nufi Sheikh Ismail Idris da kafawa don wannan aiki. Muna addu'a Allah cikin malam, ya ji kan iyaye da kakanni, maluman mu na sunna da suka gabata, Allah kai rahama kaburburan su. Muna addu'a mu'assisi na wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris, Allah kai rahama kabarinsa. Muna addu'a ga malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da muke karanta wannan tafsiri da ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Usmaniya. Muna addu'a Allah ya ji malam. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya yi masa taimako, ya masa kariya, ya taimaki dukkan mataimakansa. Mataimaki na ɗaya Sheikh Yusuf Sambar cikin, mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, mataimakinsa Farfesa Sani Sagir Sokoto, da shugaban agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansa Alhaji Ibrahim Shu'aibu, Alhaji Dawud Kaloma, da sauran sakatarori da kwamitoci da alaramominmu da limamanmu da na'ibanmu da ladananmu da dukkan masu bawa wannan musulunci gudunmawa. Muna addu'a Allah ya yi mana tukwici da gidan aljanna. Allah ya fi mana kurakuranmu. To muna cikin suratul Baqara. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 46. Mu je.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah subhanahu wata'ala bayan mun karanto bayanai na abin da ya faru tsakanin Annabi Adam alayhi salatu wassalam da mala'iku, da jarrabawa da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mala'iku, kuma Annabi Adam ya ci jarrabawar bayan an sanar da shi amsar. Alhamdulillah, muka zo muka yi bayanai da suka shafi maƙiyinmu, maƙiyin babanmu Iblis, da aka umarce su gaba ɗaya su yi sujjada ga Annabi Adamu, Iblis yaki ya kasance cikin kafirai, kuma mun yi bayani kamar yadda ya gabata. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce a nan, wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah, ai udulubul ma'unata ala umurikum, ku nemi taimako a cikin akan al'amuranku bis sabri, da yin haƙuri. Alhamsu lin nafsi ala ma takrahu, abin da ake cewa haƙuri shine Ka ɗaure ranka akan abin da take ƙi, ran baya so, amma ka tilasta shi sai yayi, shine haƙuri. Wassala, kuma ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin sallah. Afradaha bizikri ta'ziman li sha'niha. An ce ba ce da azumi ko zakka ko hajji ba, sai aka ce wassala, saboda girmama al'amarin sallah. Wa fil hadith kana sallallahu alaihi wa sallam idza hazabahu amrun badara ila as-salah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk lokacin da al'amari yayi masa tsanani, ko ba lokacin farilla ba ne, in dai lokacin yin nafila ne, badara ila salah, sai ya gaggawa ya ce yayi alwala yayi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah tana daɗaɗa masa rai, haka kowane mumini, ko da ba sallar farilla ba ce, abu in yayi tsanani sai ayi sallah. Al-khitabu lil yahud, wannan fa da Yahuda wa ake, wasta'inu bis sabri was sala, an ce su yi haƙuri su yi sallah. An gane ko? Lima aqahum an al-imani ash-sharahu wa hubbur riyasa, don abin da ya tare su daga yin imani shine me? Ash-sharahu, hadama, wa hubbur riyasa, da san mulki. Ba Yahudi akwai haɗama. Mun sani lokacin da aka tarwatsa Yahudawa daga jazira suka watsu a duniya, ‘yan uwansu na sauran ƙasashen Turai suka ce dole a yi musu ƙasa. Shine dalilin fa aka dinga tara Yahudawan duniya su koma Falasɗin, suka mamaye Isra'ila, suka je suka yi ta sayan gonakin Larabawa da tsada don suna da kuɗi, su kuma Larabawa suna ga cewa sun sayar da tsada suna jin daɗi. Suka yi ta saya, suka yi ta saya, suka yi ta saya, har suka kai ga yanzu ma ba maganan saya ake ba, yanzu ƙasar Falasɗin mamaya ake yi. Sai su je kawai su samu fili sai su kama su yi ta gini. A ƙasar wa? A ƙasar Falasɗin. Saboda haka rashin adalci ya tabbata a wannan wuri, fin ƙarfi kawai. To shine in mun ambaci abin da ya faru a Falasɗin, cewa yanzu Larabawa suna ce Falastinawa su tashi, wato Larabawa, Yahudawa suna ce Falastinawa su tashi, su ma Larabawa suna cewa Yahudawa su tashi. To kuma Allah ya zauna da su a wuri guda. Shine in mun tuna irin wannan sai mu ce to gaskiya Najeriya ƙasa ɗaya ce, ana ce ƙasa ɗaya amma al'umma daban-daban. Domin yadda muke zaune a wannan ƙasa, da ana yi mana adalci a can haka kamar yadda muke yi wa mutanen can haka adalci a nan, to da zaman ya fi kyau. A nan kowaye ne zai mallaki gida, bal gidaje, ya mallaki gonaki, ya mallaki plot, ya mallaki kamfuna ba iyaka. To amma an ce mu mutanenmu a can haka wai ba a sayar musu gida, ba a sayar musu rumfar kasuwa, haka na ji ana faɗa. To idan haka ne, to wanne irin zama ne wannan? Akwai adalci a can? To ai hankali a nan ɗin, ko kuma kar ai ta sayarwa barkatai. Wani ya sai rumfar kasuwa, an jima ya sai gida, an sake jimawa ya sai gona, ya sai gonakinku, ko kuma ba ku da gida, ba ku da gona, ba ku da plot. In an jima me za su ce? Ku tashi ku bar wurin. Wasu a ƙasar nan sun taɓa cewa su ma Yahudawa ne, wallahi.
Isra'ila ta ce ba za ta karɓe su ba. Wannan tarihin yana da kyau a riƙa faɗa wa yara, kar su makance suna gani duk a mamaye su, wanda kuma ba taimakon su zai yi ba. A yi hankali, hattara, hattara. Wanda yake ba abin da ya iya sai sai da ruwa, sai sai da jarkokin ruwan. Yanzu me zai yi? Saura kaɗan, abu ɗaya ya rage masa ya bar garin. In dai noma kawai ka iya, ka sai da gonar, to saura abu ɗaya shine ka bar garin. Allah ya sauke. Kama malami ne almajirin ilimi ya sai da littafai, shikenan magana ta ƙare. Jama'a, mun gane wannan tambihi da kyau. Sai ya ce, wa innaha lakabiratun, ita sallah kafin nan ya ce wa umiru bis sabri wa huwa as-sawmu, an umarce su da yin haƙuri da kuma yin azumi, li'annahu yaksiru shahwata, domin azumi yana karya sha'awa. Shine yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, faman lam yastati' fa alayhi bis-sawm, fa innahu lahu wija'. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku taron samari, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon yin aure yayi. Menene iko? Kana da sana'ar yi, kana da wurin zama, kana da zaka bata abinci akalla sau uku, kana da inda zaka ajiye ta, kai aure. Idan baka da iko fa, ba ce kai aure ba, sai aka ce kai ta yin azumi. Saboda haka wanda bai samu daman yin aure ba saboda ba shi da hali, shi kuma sha'awa ta dame shi, to ya riƙa yin azumi, saboda azumi garkuwa ne, zai hana ka aikata mummunan aiki ko faɗawa cikin abubuwan da shari'a ta haramta. To shi yasa a nan ya ce azumi yana karya sha'awa. Aw bi sabri al-lughawi, ko kuma ana nufin azumi na lugha, alladhi huwa habsun nafsi ala al-makarihi, a daura rai akan abin da take ki, hatta tanjaha fil maqsud, sai ta ci nasara ga abin da take nufi. Ka hana ranka sakat. Wanda yake so ya haddace Qur'ani, ya hana ransa yawo, ya hana kafarsa zuwa ko ina, ya hana idonsa kalle-kallen talabijin da waya da kaza, ita shi sai ya haddace Qur'ani. To ya daura ransa kenan, sai ya ci nasara akan abin da ya sa a gaba. Wannan ana nufin wannan. Wa innaha, na'am, was-salatu li'annaha turisul khushu'a wa tanfi al-kibra. Sallah tana gadar da tsoron Allah, kuma sallah tana kore girman kai. Komai girman kan mutum sai ya sa agoshinsa a ƙasa, sai ya taso, sai ya yi ruku'u, sai ya yi sujjada, girman kai ya tafi kenan. Wa innaha, lallai ita sallah, lakabiratun, wallahi mai nauyi ce, illa ala al-khashi'in, sai dai ga masu tsoron Allah, su ba sa ganin nauyin sallah. Amma wanda ba sa tsoron Allah, sallah tana da wahala, musamman isha'i da asuba, musamman asuba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu umarci ƴaƴanmu ƙanana da yin sallah.
Saboda su saba da ita, kar su girma su kasa yi. Muru auladakum bis salati, muru auladakum bis salati wa hum abna'u 10 wa hum abna'u 7, wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10, wa farriqu bainahum fil madaji'i. Yara ɗan shekara 7 maza da mata a koya musu sallah. In sun kai shekara 10 sun ki sallah, a yi musu horo don su yi sallah. Kuma a lokacin da ake cewa su yi ɗin nan fa ba ta waje ba a kansu ba, amma ana so su saba da ita ne. Amma kun ga azumi ba haka ba ne. Azumi yunwa ba a horo da yunwa da kishirwa. Yaro in bai kai yayi azumi ba, bai zama mukallafi ba, ba a samu hadisi ya ce ko umarce su da yin azumi, a da wuya wannan. Mun gane jama'a, allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Su masu tsoron Allah ɗin can da aka faɗa, allazina yazunnuna, su ne waɗanda suka sakankance annahum mulaqu rabbihim, cewa su masu haɗuwa da ubangijinsu ne bil ba'thi in an tashi, wa annahum ilaihi raji'un, kuma su masu komawa zuwa ga Allah ne fil akhirah, a lahira, fayujazihim, sai yayi musu sakayya da ayyukansu da suka yi, sakayya mai kyau. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah subhanahu wata'ala thumma karrara nidaa, sannan ya maimaita kira libani Isra'il, ga banu Isra'il, tazkiran lahum bin ni'ma as-sabiqa, yana tunatar da su ni'ima da ta gabata, allati an'ama Allahu ala abaihim, wacce Allah ya ni'imta ubanninsu da ita. Faqala, sai Allah ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'ila, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata da na yi a gare ku, bi shukri alaiha bi ta'ati, ku yi godiya, godiya ita ce ku yi biyayya gare ni. Gode wa Allah, a yi shi a baki, a yi shi a zuci, a yi shi a gaɓoɓi, ita ce godiyar Allah da Allah yake so a yi masa. Wani mutum ya ci ya ƙoshi ya ce alhamdulillah, eh ya yi, amma alhamdulillah nan har zuci, eh haka ake so, har gaɓoɓi sai ka ƙara wa Allah aiki da kake yi don shi. Kana sallah na raka'a 4 cikin dare, Allah sai ya baka wata ni'ima, to ƙara biyu, domin in ka ƙara sai ya ƙara maka. Allah ya ƙara mana ladan ayyukanmu. Wa inni faddaltukum 'ala al'alamin, wa anni faddaltukum 'ala al'alamin, kuma ni na fifita ku akan talikai gaba ɗaya, ai alami zamanihim, wato alam na zamanin su, duniyar zamanin su, Allah ya fifita su akan kowa. Aw fuddilu bi an ba'atha minhum rajulan, ko kuma ya fifita su ya aiko mutum daga cikin su, kama qala fi suratul ma'ida, kama yadda ya faɗa cikin suratul ma'ida, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala
إذ جعل فيكم أنبياء
fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ta ahadan min al'alamin. Yace a lokacin da Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku, idh ja'ala fikum anbiya'a, lokacin da ya sanya annabawa da yawa, yawancin annabawa na banu Isra'ila ne.
Waja'alakum muluka, ga annabci ga sarauta. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, kuma Allah ya ba ku abin da bai wa kowa ba daga cikin talikai. To da mutanen kirki ne, wannan ni'ima sai ta sa su ƙara bin Allah. Muje wattaqu yawman.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
To duk abin da mutum yake a duniya, idan yana mugun aiki, in ana so a karya masa gwiwa, a sa shi ya yi laushi, to komai girman mukaminsa a duniya, komai dukiyarsa a duniya, in ana so ya yi laushi, to a kawo masa maganar lahira. A tabbatar da cewa wannan abin da yake ciki ba dawwama zai yi ba, kuma duk abin da yake yi a nan ba zai amfane shi ba sai ya yi abin da Allah yake so. Sai Allah ya tuna masa wattaqu yawman, ji tsoron wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, yinin da wani rai bai iya saka wa wani rai da komai, ranar kiyama, huwa yawmul qiyama, wala yuqbalu minha shafa'atun, kuma ba a karɓar wata fansa daga wani rai. Don me? Don a fitar da shi daga masifa. Ya ce bari a kawo miliyan kaza ka wuce. A wannan sai a duniya, a lahira ba wannan. Wanda ma ya shiga bala'i ya ce shi zai ba da fansar lau ya fita min azabi yawmi idin bi banihi, ya ce zai ba da ‘ya'yansa a fidda shi. Wa sahibatihi, ya ce kai zai ba da matarsa ma, wa akhihi zai ba da ɗan uwansa ma, wa fasilatihi allati tu'wi, kai zai ba da zuriyarsa ma gaba ɗaya, wa man fil ardi jami'an, ya ce kai duk mutanen duniyar nan nasa ne, zai ba da su a fidda shi. Summa yunji, wai sannan Allah ya tsere da shi. Sai Allah ya ce ya yadda? Kalla inna halaba sam wutar laza ce sai ya shiga. Kaga mutum in ya ga wuya zai iya cewa abin da ba nasa ba ma nasa ne, wai duk jama'ar duniyar nan nasa ne, zai ba da su a fanshe shi, ya yi fansa. Sam, saboda haka ba wata fansa. Wala yu'khadhu minha, na'am, ya ce wala yuqbalu minha shafa'atun, ay laysa laha shafa'atun fatuqbala, ba wata ceto bare a karɓa ma. Fama lana min shafi'in, ay kai ne ke cewa fama lana min shafi'in, ba mu da mai ceto. Wala yukhadhu minha adlun, kuma ba wata fansa da za a karɓa. Wala hum yunsarun, kuma su bazzan waɗanda za a taimake su ba, ay yumna'una min azabillahi, ba za a hana ay musu azabar Allah ba. Allah ya mana mai kyau. To dole in an ji wannan, in Allah ya taimaki mutum sai ka ga zuciyarsa ta yi laushi, cewa ashe dukiya ba za ta amfani mutum ba a can, ashe yawan karatu in ba a yi aiki da shi ba ba zai amfani mutum ba a can, ashe faɗin mulki ba zai amfani mutum ba a can, sai ya bi Allah. To ya ce ne
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wazkuru, kuma ku tuna banu Isra'ila, idh najaynakum, A lokacin da muka tserar da ku, ai aba'akum, muka tserar da ubanninku, wal khitabu bihi wa bima ba'du lil mawjudina fi zamani nabiyina. Wannan ana magana da ubanninsu na da da kuma waɗanda suke a sane a zamanin Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bima an'ama ala aba'ihim, yana magana akan abin da ya ni'imta ubanninsu da shi, tazkiran lahum bi ni'matillahi ta'ala liyu'minu, yana tunatar da su ni'imar Allah don su imani. Muka tsere da ku min ali fir'aun, daga mutanen fir'aun, yasumunakum su'al azab, yana ɗanɗana muku mummunar azaba, ayyuziqunakum ashaddahu, yana ɗanɗana muku mummunar azaba mai tsanani. Wal jumlatu halun min dhamiri najjaynakum. Yudhabbihuna abna'akum, fir'auna yana yayyanka ƴaƴanku maza, wa yastahiyuna nisa'akum, kuma suna barin ƴaƴanku mata da rai, ay yastabqunahunna ahya'a, suna barin su da rai, liqauli ba'd al-kahana. Me yasa suke haka? Saboda sashen bokaye, boka muguwar halitta, sashen bokaye sun ce musu anna mauludan yuladu fi bani isra'ila yakunu sababan li zahabi mulkika. Bokaye suka sami fir'auna suka ce lalle za a haifi wani yaro a wannan ƙasa taka, zai zama sanadin gushewar mulkinka. To an faɗa wa sarki haka, sai ce to duk inda aka haifi namiji to a yanka shi, in an haifi mace a barta, saboda me? Kar a haifi wanda zai zama sanadin gushewar mulkinsa. Amma cikin ikon Allah sai Allah ya sa aka haifi Annabi Musa a ɓoye. Allah ya ɓoye shi, Allah ya kawo shi gidan Fir'auna, aka rene shi a gidan, kuma shi ne sanadin gushewar mulkin Fir'auna. Ina ruwan Allah. Saboda haka in Allah ya shirya abu sai kallo, sai imani. Wa fi zalikum al'azab, a cikin wannan azaba da aka yi musu, awul inja'i, ko kuma tsayar da su da aka yi daga teku, bala'un, akwai jarrabawa, ibtila'un aw in'amun, akwai ni'imtawa min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, azim, mai girman gaske. Dan Fir'auna ya kakkashe mutane da yawa, kuma sun yi hijira, ya bi su zai kakkashe, suka nufi teku, Allah ya tserar da su. Fir'auna kuma sai da ya zo tsakiyar teku, ruwa ya haɗiye shi, hatta idza adrakahu al-gharaq, lokacin da nitsewa ya riske shi, qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Fir'auna ya ga zai nitse ruwa, ya ce ya imani ba abu bauta da gaskiya sai ubangijin banu isra'ila nan, Ubangiji na gaskiya, ni ma na miƙa wuya, in ji Fir'auna. To Allah ya karɓi wannan tuban, sai ce me? Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzu yanzu zaka tuba, da can kai sabo, ka zama cikin masu barna. Fir'auna dai a nan aka yi ta aka gama, saboda imani da suka yi da Fir'auna cewa Allah ne. Allah bai bar shi a nutsa a ruwa ya lalace a ruwa ba a gan shi ya ce a Allah ya jawo gawar ya kawo ta gaba inda kowa zai gani. Can sai ga gawar Fir'auna a gabar ruwa. Na leƙawa da ce, ah, kaman Allah. Ce, ai Allah ne. Kaza Allah suke ce masa. Ana leƙawa a hankali a hankali. Shi ne fa. A'a, Me yasa aka yi haka? Cikin hikimar Allah, idan aka bar Fir'auna ya riɓe a ruwa ba ga gawar ba, za su iya cewa haba Allah wasa ne, zai fita ta can. Ya ce yana zai fita ta ƙasar can haka. Amma Allah ya nuna musu Fir'auna a mace. Al-yawma nunajjika falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu fidda kai ga kanan a mace, kowa ya zo ya gani, don ka zama aya ga wanda suke zuwa bayanka. Aiki sai Allah. Ai to wani ƙaramin kafiri, wato idan musulmai suka yi iltizami, suka tsare dokokin Allah, idan kafiri ya ci gaba da mugunta, wallahi in musulmai suka bi Allah yadda Allah ya ce a bi shi, wallahi in suka sa shi a gaba a addu'a, sai sun ga bayansa. To shi musulmi baya mugunta, sai dai yana kare kansa. Idan wani ya ce ba za ka rayu ba, ba za ka ji daɗi a ƙasarka ba, sai ka faɗa wa Allah. To idan ka bi Allah ka faɗa wa Allah, to ka gama naka. Jarrabawa da muke samu, kowa ya bi Allah, mu kallon ikon Allah, mu riƙa bin umarninsa, mu riƙa hannuwa daga hannunsa. Ai ya ce mu roƙe shi, amma ya ce zai amsa roƙonmu, amma mu ma mu amsa kiransa. Aya ƙarara, in kana so Allah ya karɓi roƙonka, ka amsa kiran Allah. Me ya ce ka yi, ka yi. Me ya ce kar ka yi, ka hannu. Shikenan. Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon roƙonsa, kuma Allah shi karɓa mana. To, a nan ya ce bokaye sun ce za a haifi yaro zai sanadin gushewar mulkin Fir'auna. Mun ce Allah subhanahu wata'ala ya sanya mafita ga banu Isra'ila. Allah ya ce wazkuru, kuma ku tuna. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
In aka yi maka gori, idan mutum yana da hankali, in aka yi masa gori, to in yayi zuciya ya dinga abu mai kyau don ya shafe wannan gori. To mutanen da in aka yi masa gori sai ya bar gari. In aka yi masa gorin karatun Qur'ani, ka ce ai baka da hadda ta ko kaɗan. To mutanen da masu zuciya, in ya tafi ba zai dawo sai ya haddace Qur'ani. Wallahi tallahi akwai masu irin wannan. Akwai wanda in aka yi masa gorin mulki, a madadin ya zauna a garin da ƙasƙanci, ko ya cancanta aka hana shi, sai ya bar garin. Ya je ya shiga duk inda zai shiga na nema, ko ya dawo ya zama babban mai kuɗi, ƙarshe ya zo ya sake yin mulki. Da mutane masu zuciya haka suke. Allah subhanahu wata'ala yana ce ku tuna mun yi muku kaza, mun yi muku kaza, ba wai don ku shantake ba ne, don ku yi zuciya. In kana da zuciya an ce baka da ilimi, don Allah ba za ka tafi ka nemi littafi ba. In kana da zuciya an ce kai malalaci ne, ba za ka je ka nemi gona ba. Ka nemi aure an ce me sana'arsa, aka ce yawo a gari. Yawo a gari shine sana'arsa. Yace eh yana da bangar siyasa ai, yana dan tabawa. A ce a ba za a bashi iya akan wannan ba. To in yana da zuciya don Allah ba zai nemi gona ba, ko ya nemi sana'a. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana abin da ya yi wa banu Isra'ila da shi na ni'ima don su yi zuciya su bi Allah.
Yace iz faraqna bikumul bahra, a lokacin da muka tsaga teku da ku, hatta dakhaltumuhu haribina min aduwikum, sai da kuka shiga cikin teku kuna masu gudu daga makiyinku a Fir'auna, fa anjaynakum, muka tsere da ku, min al-gharaqi, daga nitsewa, ba ku nitse ba, wa aghraqna ala fir'auna, muka nitsar da mutanen Fir'auna, wa antum tanzurun, alhali kuna kallo, ilan ibaqil bahri alaihim, kuna kallo ruwan ya buɗe suka shiga ya rufe, kuna kallo. Kai da aka yi wannan saboda kai, amma ka koma ka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Wai ya Musa, tunda mun tsira yanzu mun ga suna da ƴan gumakansu, mu ma ai mana Allah mana bota masa. Dan adam, dan adam sai Allah. واذكروا إذ وعدنا موسى 40 ليلة. نعم، وإذ وعدنا.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده، ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
واذكروا كما كتنا، إذ وعدنا وبألف إذ وعدنا وبدونه إذ وعدنا، lokacin da muka yi wa Annabi Musa alƙawarin 40 laila, kwanaki 40, tuqihi indan qida'iha at-taurat, za a bashi at-taura idan kwana 40 sun ƙare, liya'malu biha, zan yi aiki da ita ko dan su aiki da ita. Amma kuma takhadtum al-ijla, kafin ya dawo kuka riki dan maraki kuna bauta masa, allazi sagahu lakum Samiri, wanda Musa Samiri ya sana'anta muku shi, lahu khuwar, yana kamar abu da in kai masa ƙara ke cikin sa, sai iska tana fita tana shiga tana fita, yana ƙara, lahu khuwar. Min ba'dihi, wato bayan tafiyar Annabi Musa alayhi salatu wassalam, ila mi'adina, zuwa alƙawarin, wa antum zalimun, kuka riki dan maraki kuna bauta masa, kuna masu zalunci, bi ittikhadihi, da rukunsa da kuka yi ya zama abin bauta gare ku. Liwad'ikum al-ibada fi ghairi mahalliha, me zalunci? Kun sanya ibada ba a wurin zamanta ba. Thumma afawna ankum.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Thumma afawna ankum, sannan muka yafe muku, mahauna zunubakum, muka shafe muku zunubanku, min ba'di zalika, bayan kun riki dan maraki kun bauta masa kuka tuba, muka yafe muku, la'allakum tashkurun, ko ka godewa ni'matana alaikum, ni'mata ko ni'imar mu a gare ku. Wa idh atayna Musa alkitaba.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa idh atayna Musa alkitaba, kuma ka ambaci lokacin da muka baiwa Annabi Musa littafi na at-Taura, wal furqan, mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, mai rarrabewa tsakanin haram da halal, la'allakum tahtadun, don ku shiriya, min ad-dalala, daga bata. Wa idh qala Musa liqaumihi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم
Innakum
إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa idh qala Musa liqaumihi, ambaci lokacin da Annabi Musa wa alayhi salam ya ce wa mutanansa, allazina abadu al-ijla, wanda suka bauta wa maraki, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci kawunanku. Ta yaya? Bittikhadikum al-ijla ilahan, don kun riki dan maraki ya zama Allahnku. Tunda kun yi wannan, fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahaliccinku shine Allah, ay khaliqikum an ibadatihi, mai halittar ku da ya halitta ku Allah, to ku tuba zuwa gare shi. To menene tuba a banu Isra'ila? Gashi, faqatulu anfusakum, ku kashe kawunanku, ay liyaqtul libari'u minkum al-mujrima, kubutacce ya kashe mai laifi. Zalikum alqatlu, wannan kisa, khairun lakum, shi yafi alkhairi a gare ku, inda bari'ikum, a wurin mahaliccinku shine Allah. Huwa faqahum li amali zalika, Allah ya datar da su da aikata hakan, suka aikata. Wa arsala alaihim sahabatan sauda, Allah ya aika musu girgije baki, li Allah ya basira ba'dhum ba'dha, don kar sashin su ya ga sashi, fayarhamahu, balle ma ya tausaya wa wani. Hatta halaka minhum adadun kabirun, sai da adadi mai yawa ya halaka. Fataba alaikum, to tunda kun kashe kanku, an karɓi tubanku, qabala taubatikum, kafin ma ku tuba. Innahu huwa tawwabur rahim, Allah shine mai karɓan tuba kuma Allah shine mai rahama. Allah ya mana rahama.
Amin.
Jama'ar musulmi, mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun samu sauƙi da yawa a cikin hukunce-hukunce. Su bani Isra'ila, tuba shine in kai zunubi sai ka kashe kanka kafin Allah ya karɓi tubanka. A lahira ne zai amfani ka tuban. Banu Isra'ila, idan najasa ta taɓa jikinka sai ka kankare jini ya fito. Mu ka an ce a wanke da ruwa. Banu Isra'ila, idan najasa ta taɓa tufarka sai ka yanke wurin. Mu ka sai a sa ruwa a wanke. Haka ne? Mu sharaɗin tuba tarkul ma'asiyati bi sa'ati. Kana zunubi baka san ba kyau ba sai yanzu, to ka tuba ka bari. Kuma kai niyya ba za ka sake komawa ba. Ko ba haka ba? Sannan in haƙƙin wani ne ka mayar masa. Taubatan nasuha. Shikenan mu shine tuba a wurinmu. Banu Isra'ila, zakka ta kuɗi a banu Isra'ila, idan mutum yana da kuɗi ya kai nisabi, sai ya raba huɗu ya ba da ɗaya. Mai miliyan 4, miliyan guda shine zakka banu Isra'ila. Mu kuwa 1 bisa 40 shine zakka. 1 bisa 40 shine zakka. Amma su 1 bisa 4 shine zakka. Don Allah, da shari'ar mu da shari'ar su wacce tafi sauƙi? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana a ƙarshen wannan sura, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran. Allah kar ka dora mana nauyi kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kamar yadda ka dora nauyi akan al'ummar da aka yi kafin mu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya Allah kar ka dora mana abin da ba mu da ikon ɗauka. Yanzu fi sabilillahi, Kana da kuɗi a raba 40 a ba da ɗaya, don Allah da wuya. Amma karatun zakka ba a iya shi da wuri. Wuya. Karatun zakka wahala. A yi ta yi, malamai sun yi ta yi, sun yi ta yi. Kai, ban taɓa ganin karatu mai wuya irin karatun zakka ba. Babin zakka ya fi kowane babi wahala, ba a iya shi da wuri. Amma babin sallah, babin azumi, babin aikin hajji, ko mutum bai sani ba aka biya masa kujera a wata ɗaya, in aka yi bita sai ya koyi aikin hajji tsaf. Amma zakka shekara da shekaru zai bai koya ba. Shine ake ta tambaya, shin babin zakkan ne mai wuya ko dai a'a mutanen ne suke kin koya? An yi bayani ba, an tambaya in aka zo maganar zakka sai ka ji shiru, wai Allahu akbar ake faɗa ana wa'azin izala. To baka taɓa babin zakka ba. In ka taɓa babin zakka in an ji daɗi ɗin a ce Allahu akbar, shiru. Ba mai kabbara, ba mai tambaya. Amma in kana so ka sha tambaya, to ka taɓo abubuwa na yau da kullum wanda ba da kuɗi a ciki, za ka ji tambaya har sai ka gaji da amsa. To Allah sa mu anan haka ba haka bane, ko ba haka bane? Allah sa anan kan ana tambaya har da zakkar ma. Sai ce mutum ya ce ni nawa ne nisabi? To in ka faɗa shikenan, wai abin da zai iya tambaya. Akwai wani malami yace kai kullum sai tambayan nisabi, kullum tambayan nisabi. To me yasa kake tambayan nan kan ba aiki kake da ita bane? Shiru kake ji. Allah ji ka Shehu Ismailu Idris, shekarar da Allah ya karɓi rayuwarsa mun je gaisuwa kamar yadda muke yi kowace sallah. In ka same shi muka gaishe shi a Sunna Hospital lokacin iya Sunna Clinic. Sai ya ce to bayan an gama jawabai sai ya ce to ina ga malamai ba kwa son yin wa'azi a kan cire zakka, kuna tsoro kar a ce kuna kwaɗayi. To idan har ba za ku yi ba, to ni ku bar min, ni zan yi. Wallahi ya kai faɗa. Shi a karmakumullah, insha Allah za mu yi. Shi to na gane kowa taka tsantsan yake yi, baya so ya yi wa'azi akan cire zakka, amma zakkan nan kan ba ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar ba ne, kuke sauran kuke barinta a baya. Muka ce malin za mu yi. Wallahi wannan shine rabon mu da shi. Allah ji kan malam. Yana kwance yana tunanin ya za a shiryar da al'umma. Allah kai rahama kabarinsa. To sai yace mu Allah ya ba mu sauƙi a ibada. Kun san sallar nan ma da 50 ce. To biyar din ma ya aka kare. Allah da 50 ce. Ana ta ragewa, ana ta ragewa, ana ta ragewa har suka dawo biyar. Sai a ƙarshe yace hadhihi al-khamsu bi 50. Wannan biyar din ladanta na 50 ne. Kara fasa mana. Ga lailatul qadri khairun min alf shahr. Amma mu abubuwa da yawa. Bonus. Tunda ba ma dadewa a duniya irin masu shekara 1000, wani shekara 100 kaza, yaro ya saurayi dan shekara 200 ko 3 saurayi kenan. To mu a'maru ummati ma baina 60 wa 70 alla man yujawizuhun. Average na rayuwar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tsakanin 60 da 70. Alhaji Musa shekara ka nawa?
Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. In aka da masu wucewa 60 da 70 da masu wanda suke kasa kaiwa da wanda suke kaiwa, in an yi average, malaman makaranta sun san abin da nake nufi, in an yi average to za a tarar da ba a wuce wannan tsakanin. Dan wani ma da ya zo duniyar yake komawa, wani kuma zai yi 100 sai a yi ta mamaki, shekara 100 da kaza ana hira da shi a jarida. To idan suka kashe kawunansu an karɓi tubansu, magana ta ƙare. Na'am, wa idh qultum.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Ya Musa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wazkuru, kuma ku tuna, idh qultum, ko ba shi ba ne?
Eh, shine.
A lokacin da kuka ce wa qad kharajtum ma'a Musa, kun fita tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lita'taziru ila Allah min ibadati al-ijli, kun fita bayan kun bauta wa maraki, kun kawo uzuri, kun fita tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa sami'tum kalamahu, sai kuka ji maganar Allah, sai kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, lan nu'mina laka. Ana ce lan zamakhshariya mai kore abu har abada, har abada ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah kirikiri. Ta ji ta in suka bullo kuma ai iyanan, aw hatta narahu iyanan, ko dai suka faɗi maganar a fili ko kuma suka ce sai sun ga Allah a fili, duk zai ɗauka. Fa akazakum sa'iqatu, sai tsawa ta kama ku, as-sayhatu famittum, tsawa ta kama ku kuka mutu, wa antum tanzurun, saura suna kallo ana ta mutuwa, ana ta mutuwa, amma wannan bai ba da wato wa'azi ga na baya ba. Ai tanzuruna ma halla bikum, kuna kallon abin da ya auku gare ku, amma bai sa kun tuba ba. Taurin kai a gun Yahudu da rashin kirki, su fa a gun Yahudu su ne sha'abullahi muhtar, su ne ‘ya'yan Allah, subhanallah, ‘ya'yan Allah zaɓaɓɓu, wanda su suke cewa nahanu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ‘ya'yan Allah masoya. To kaga a ganin su duk sauran al'umman duniya wanda ba Yahude ba, to an yi shi ne don ya yi wa Bayahude hidima. Wannan shine itikadin Bayahude. Kuma ba dama Yahudanci ba shiga ake ba. Allah ya riga ya tsine musu albarka, saboda haka ba sa karuwa, ba sa yin yawa. Don idan mutum ya zo ya ce zai shiga Yahudanci, to ba za a karɓe shi ba, sai dai in uwa da uba duk Yahudu ne. To wannan ina addini a nan? Hauka za su kare kenan. Amma ka duba musulunci yadda yake ta karuwa. Da Europe, America da sauran Australia da Asia ma wasu wurare da ba a barin musulunci ya wala, yanzu duk sai kaga an mai coci ya sai da cocinsa, musulmai sun saya sun mai da shi masallaci. Dama coci kamfani ne, gina in ya samu kai ce bari ya yi kamfanin coci, a riƙa shiga ana biya. Idan ya gaba ciniki sai ya ce ina mai saya, sai ya sayar abinsa, ya dura kudinsa aljihu, wanda ya saya kuma in ya ga dama ya yi komai a ciki. Amma komai lalacewar musulmi, komai talaucin musulmi, A ce ya sai da masallaci zai yi wahala. Thumma ba'athnakum.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Bayan kun mutu, thumma ba'athnakum ahya'a ko ahyaynakum, muka raya ku min ba'di mautikum, bayan mutuwarku, la'allakum tashkuruna ni'matana bidhalika, ko fa gode wa ni'imar da muka yi muku akan haka. Lokaci yayi. To alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dama ba tambaya ko? Ba mu tafi da ba tafi da tambaya ba. Jiya. Amma an tafi da su daga nan jiya? Guda nawa? To insha Allah za mu zo da su gobe. An manta. Sai a ba su haƙuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Hamza Adam na Mahmud. Allah ya saka da aya Abdul Hamid, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da ya musabaki Alarama ala Huzaifa Yahuza Muhammad Bauchi. Allah ya samu aiki da abin da karanta da mu. Da yake ba samu zuwa da tambayoyi ba, insha Allah akwai sanarwa kamar haka.
Sai a haƙuri sai gobe kin
Sai gobe insha Allah. Jiboyi College of Education, kenan COE ta wannan ƙungiya ta mu ta Jiga a lokacin gama ta fara a dawo karatu zagaye da biyu. Kuma ana kira ga ɗaliban da suka sai fom ɗin shiga makarantar su sai su maida domin a ba su takardar ci gaba da karatu. Sannan kuma ana sanar da waɗanda suka ƙare diploma su ma a suna da dama insha Allah su je sun karɓi fom maimakon shekaru 3 za su yi shekara 2 su ƙare su yi. Don haka a ɗalibai Allah ya tsaye a nemi ilimi, Allah ya taimake mu. A da yake babu wasu tambayoyi a nan da tsayawa sai dai akwai masu neman addu'a da bukatun su daban-daban wanda suka nemi kullum a yi saka su cikin addu'a. Mu da su Allah ya san bukatun kowa. Allah ma za su ci addu'a.
To, kafin alaran ma ya addu'ar, na ji kullum ana ta ƙoƙarin neman gudunmawa a gun ‘yan uwa, kwamitin tafsiri kenan, da ya shafi yaɗa wannan aiki na alkhairi da ake yi. To, ina ƙara jan hankalin kaina da sauran ‘yan uwa cewa wannan aiki Allah ne subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana shi. Me sauƙaƙawa? Saboda daga nan za a iya tura shi a kowace ƙasa a duniya, wanda da ba mu samu irin wannan ci gaban ba. Saboda haka jama'a su taimaka a madadin mutum 100 ko 200 ko 1000 su gani ko su ji aka samu miliyan. To duk wanda ya taimaka yana da lada na wannan taimako da ya yi. Sannan abin da ya shafi haske, nan ma na ji ana ta faɗa daga kwamiti cewa har yanzu hasken da ake buƙata akwai buƙatar ƙari. Saboda me? Saboda shi haske alheri ne, kuma haske nasara ne, duhu kuma matsala ne. Saboda haka nan ma muna kira ga 'yan uwa ko dai su kawo kayan hasken ko su ba da abin da za a sayi hasken da shi. Ya yi maganan loudspeakers, su ma har yanzu akwai buƙata. To nan ma ana kira ga 'yan uwa ko su kawo loudspeakers ɗin ko kuma su ba da abin da za a saya. Wannan duk abu ne wanda yake Ana buƙatar sa saboda ci gaban wannan aiki. Kuma mu sani cewa duk wanda ya ba da gudunmawa a cikin Ramadan, to ana ninninka masa ladan ne. In watan da ba na Ramadana ba ne, ana bashi kaɗan, amma a Ramadan ana ninninka lada. Allah ya ninninka mana ladanmu, Allah ya karɓi ayyukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu. Allah, gafarta wa iyayenmu da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah, gafarta wa malamanmu da ƴan uwanmu na kusa da na nesa ya Allah. Allah, ka sanya albarka a rayuwarmu da iyayenmu da suke nan muke nan tare da su. Allah, ka albarkaci ƴaƴan da ka ba mu. Allah, ka yi albarka wa matan da ka ba mu ya Allah. Allah, muna.